Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare daga wannan kafa mai albarka, kafar Sunna TV, leƙa gidan kowa. Allah cikin ikonsa da ya sarewansa, yau ma ga mu nan tafe da yardar Allah don kasancewa tare da ku, tare da malama kamar yadda aka saba, yadda mukan karɓi bakuncinta kuma ta ilimantar da mu gwargwadon sani. Malama, barka da isowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya gida, ƙoƙari?
Lafiya kalau malama, Ya ayyuka?
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ya fama da mu?
Mun gode Allah.
To sannu.
Sannu, yawwa, sannu, madalla.
Sannu, yawwa, Sannu.
Yawwa.
Yawwa. Malama, makonni 2 baya mun tattauna akan abubuwan da ya shafi zuciya da yadda za a gyara ta ta yi nagarta. Yawwa, to ina ga yau mu dubi janibin mu'amalat mana.
Insha Allah.
Tunda in zuciya yi kyau, za ka ga mu'amalat ma ya yi kyau.
Tabbas.
Wadda duka ita ce ta gomashin tafiya rayuwa ɗin nan.
Insha Allah.
Kuma an bi su ne haka dai za mu gudu tare mu tsira tare.
Insha Allah rabbi. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul gaibi wa sharafa lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan fili na mu gudu tare mu tsira tare. Masu kallo da sauraro, na mana sallama, sallama irin ta addini musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kamar yadda Anti Altine ta yi magana, za mu yi dubi ne ga mu'amala. In an ce mu'amala, shine dan adam. In Allah ya taimake mutum da iya mu'amala, kana da zuciya mai kyau kuma ka iya mu'amala, za ka ga mutane kowa yana son kusantar ka, ko yana son kusantar ki, ko ana neman yadda za a yi duka hidima da ke, shawarwari ma ana so a baki saboda an san kina da nutsuwa, ko kana da nutsuwa, kana da abubuwa na tsari. Wannan shine dan adam. Wani lokacin za a samu mutum yana da ilimi na addini ko na zamani, amma ba shi da mu'amalat. Wani lokacin za a samu wani yana da mu'amalat ba shi da addini. Wani za a samu gashi nan dai, wani yana da mu'amala din kuma yana da addini, yana da ilimin zamani, yana da na boko, kuma ya iya mu'amala da mutanen kamar yadda aka faɗa. Saboda aka yau za mu dubi ne game da shi mu'amala ita kansa. Idan aka ce mu'amala, yana da wahala mutum mu'amala a ce kowa yana da 100%. Babu yadda za a ce mutum yana da mu'amala 100%, ba zai yiwu ba. Ibn al-Qayyim a littafinsa mai suna Madarijus Salikina, wani littafinsa haka, ya kasa mutane gida takwas. Sai kasa mutane daban-daban daban har gida takwas. Na farko ya ce akwai mai ɗabi'an alade. Dan adam, tabbas dan adam da ɗabi'an alade. Ya ce duk nau'ukan abinci masu kyau yana ba zai ci ba sai najasa. Kin gane? A cikin ɗabi'a yanzu ɗazu mun yi magana kamar zuciya, mun yi magana. To a cikin mutane akwai masu ɗabi'an alade. Yanzu misali alade, duk dabbobi suna nan akan kaza, amma shi yana shiga cikin datti, cikin kwata, cikin waye.
Gwata.
To haka dan adam yake. Duk yanda kika yi da shi, yana ganin halal zai ci haram.
La haula wala
Haka ne ko? Yana ganin halal zai ci haram. Duk yanda kika yi da shi dai sai ya kauce. Kin gane wannan? To kin ga irin wannan already dama zuciyar ya riga ɓaci. To mu'amalarsa kuma da ba za a iya bashi amana ba.
Ba zai yi.
Duk lokacin da kika bashi amana, sai ya ci amana. To kin ga irin wayannan, to mutane ne a cikin mutane. So kin ga yana da kyau ka san irin mutanen da kake mu'amala da su. Wani duk yanda kika, ko dan uwanka ne, wani zaki samu dan uwanka ne na jikinka ne, wani zaki samu ma iyayenka ne. Kin gane wannan? Amma kuma kai Allah ya maka baiwan ɗabi'a, ya maka baiwan mu'amala, su kuma Allah bai musu ba. To wannan mu'amala da kike gani yau da gobe ake a rayuwa, wallahi baiwa ce. Baiwa ce. Idan mutum ya sa Allah a gaba, yana roƙon Allah alkhairin rayuwa, kuma yana sa haƙuri a rayuwa, za ki ga ko mutum yana da mu'amala na gari. Ai mu'amalan ba wai siyo ta ake yi ba. Kin gane? Allah cikin ikon zara masa da yake yi wa mutane ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera mana. Amma yanzu idan muna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dole mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'amala.
Sosai kuwa.
Yana da mu'amala. Yanzu misali za ki gani baya fushi, baya fushi, shi ba mai fushi ba ne, sallallahu alaihi wasallam.
Babu. Sallam.
Za ki gan shi yana da mu'amala da makotan shi da mutane, yana da kyauta. Kin gane?
Haka ne.
Yana da kyauta, yana da rangwame, yana da tausayi, halayya mai kyau.
Sosai. Mai kyau.
So idan dai har musulunci muke kuma muna so mu koyi, za mu koyi ne da sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da halayyansa. Kin ga za a zo a fito, mutane da yawa za a fito ana karantarwa, a ce Allah ya ce fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi, amma wallahi ba ma koyi da shi.
Haka.
So tarin yawa wasu in kika je gidansu, in an ce mi suna alaka da malanta ma, wallahi ba za ki yadda ba.
Gaskiya ne.
Ba za ki taba yadda ba, domin halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nan sun yi nan. Kuma su fito su ce halai in dai har sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za mu koya, to tabbas.
Za mu koya, wallahi da duniya ta zauna lafiya.
Lafiya ƙwarai da gaske.
Da mun daɗe da zama lafiya. Da zai wahala ki ga yanzu in miki abu, in ce miki ki yi haƙuri, ba za ki haƙuri ba.
Mm. Mm.
Yanzu ba za ki haƙuri, za ki ga kina da haƙuri nan da nan.
Mm.
Ba zai wahala ki gani an zauna tsakanin mutane ana cin amana, ana yaudara, ana ha'inci, ana zalunci, irin wannan za ki ga zai yi karanci.
Mm. Mm.
Sa'an akwai mai ɗabi'an kare. Ji Ibn al-Qayyim ya ce akwai mai ɗabi'an kare, shi kuma yana da handama da babakere. Haka ne ko? Yanzu ki duba cikin offices, cikin gwamnati da ake da shi, an abubuwa da ake da shi, ki duba in kika bibiya, kika bibiya, kika je kika duba, sai ki ga yanzu na ƙasa ƙasa.
Mm. Mm.
Kin gane, na ƙasa mutane idan an fara magana, abin da muke saurin hanga shine muna hangan shugaban ƙasa, muna hangan gwamnoni, muna hangan abin da muke hanga kenan.
Mm. Eh, haka. Mm. Mm.
Amma an talta ne mu duba mu gani idan kika duba daga ƙasa, masallatan mu yanzu muna da masallaci, a ce yau masallaci ne, mun san bautan Allah ake a wurin, mun san ubangijin wannan ɗaki shine mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talauta.
Daga ƙasa. Mm. Mm. Kashewa. Mm.
Amma duk a haka sai ki ga mutum an cire agogo masallaci, limami sai a sace takalminsa.
Haka. Talminsa.
Wani yaro wata rana tafi gidansa a Kano, ya fito yana gaya wa mamansa, yana cewa ga yau za a sace mashin ɗin liman, za a sace mashin ɗin liman.
Inna lillahi.
Allah, shi kuma ya zo masallaci latti, ya kuma san mashin ɗin liman.
Eh.
Ya ce, "Malam, ina za ka yi mashin?" Ya ce, "Mashin ɗina ne wallahi gaza." Ya ce, "Wannan mashin ɗin liman ne."
Wani sai ya gudu.
Da ya ga ya ne zai tara mishi mutane, sai ya sake mashin ɗin, sai ya gudu. Sai yaron ya ja mashin ɗin liman. Kin ga Allah ya taimaka, liman na sallah fa, yana jin sallah, shi kuma ya fita daga masallaci, kuma zai sace mashin ɗin liman ya fita.
Mm. Mm.
Abin da ya kawo shi ba ibada ba, sata ne ya kawo shi.
Ba ibada.
To ki gaya min irin wannan irin halayya nan a cikin masallatan za a zo a kawo abubuwa da za a cikin masallatan, wata za su kwashi kuɗi su ci a masallaci.
Mm. Mm. Mm.
Za ki ga agogon masallaci an sa mishi kaca ko kaca ne an zagaye shi.
Mm. Ƙarfe. Eh.
Kana taka tsantsan da takalminka, kana ɓoyewa.
Haka.
Haka ne, a tara kuɗi, wasu su yi rubdugu a ciki.
Mm.
To kin ga yan baba kere kenan.
Haka ne.
Idan har abin da muke yi shine abin da baka so a maka kar ka yi, in dai har muka iya
Mm. Sun fi kuma zagin shuwagabannin irin waɗannan masu macaccen ran.
madalla, kin gane ko?
Mm.
Sai a je yanzu ba a Kaduna an taba wani gwamna ne, ina ce a Kaduna ya taba yi, wani yana ta zagin shi, yana ta zagin shi, ya aika ya ce ya zo, ya je yana zagin shi, ya aika ya ce ya zo, ya kama hanya ya zo, sai ya ce ya bashi nawa ne kuɗin mashin ɗinka, kuɗin keke da ka zo, ya faɗa.
Mm. Mm.
Sai ya ɗauki 100,000 ne ko 200,000 sai ya bashi, sai ya ce ka je ka ba wa mai keken wannan.
Eh.
An sa kyamara yana kallon shi bai sani ba. Ya je ya cire ɗan kuɗi, ya ɗauki kuɗin ya ɓoye, ya zo ya zauna.
Eh. Eh.
Sai bayan sun zo sun ce kana zagi na, kana kaza, aikin nan fa da wahala, waye waye. Sai ce nawa ne ka ɗauka ka ba mutum? Sai ce a ka bani kaza, ka ce in bashi. Ya ce ƙarya yake.
Eh.
Aka buɗe CCTV aka nuna mishi gashi ya tosa kuɗi bai bashi bai ce to kai ma kenan, kai kenan yanzu daga nan office ina zuwa bakin gate ka je ka ɗauki kuɗi ka je ka bayar, wannan ma ya gagara, amma yana da baki na zagin gwamna.
Eh, eh, eh. Haka.
Kin gane? Wata iri iri ne kana da abu a kanka ko menene mai bunu ne, mai bunu da guduman goron guduman gobara ko mai Hausa.
Mm. Eh, eh. Laifi tudu. Mai bunu eh baya gudu, eh baya gudumawan gobara.
Kin gane irin wannan? To haka muke, sai mu rufe ido a namu, mu ce za mu buɗe ido mu ga na wasu.
Eh, eh.
Baka gama da kanka ba, baka sassauta zuciya. Idan zan gyara nawa, ki gyara naki, za mu zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Idan za ki gyara, in gyara, mu haifi 'ya'ya su gyara, su ne gwamnonin goben.
Haka ne.
Haka ne ko baka ba ne? To amma dai rashin mu'amala, sai ki ga mun fito sai zagi muna, baka gama da naka ba.
Sosai kuwa.
Wani zaki samu su ne masu daba a zama a daba, suna zagin gwamnati, su zage malamai, su yi wayewa.
Mm.
Yau ki duba irin tarbiyyar da ake a society, dan Allah ta altine, ki duba da duk malami wallahi kurjini yake maka.
Sosai kuwa.
In an ce miki malami ne yau, ka san uba ne yana maka kurjini, ka san waye waye.
Mm. Mm.
In bai karanta da kai ba, ya karanta da ire-iren ka sun fi miliyan.
Haka.
Amma yau an wayi gari malami ne zai zage wanda ya girma ubansa.
Haka.
Haka ne ko baka ba ne? Ya zage shi saboda kawai babu da mu'amala.
Mm.
Inda mun san kunya, mun san kunya, mun san darajar iyayenmu.
Mm.
Kin ga yanzu malanta daban, kin ga rashin mu'amala daban.
Daban.
Because ba za ka fito yau ka san darajar iyayenka, ka zo kana zagin malami, kuma malamin na addinin ku, kuma muna da wani addini wanda muke da makota da su, kuma suna kallo.
Mm. Haka.
Wannan ya nuna muna zubar da darajar mu da kimar mu da martabar mu zubar, sai mu zo mu ce wannan shine mu'amala.
Da addinin.
Ina mu'amala take?
Mm, babu.
Eh, in abu zai faru, idan yanzu an talta ne a matsayinki na babba, ban ga darajar ki, ban ga kimar ki ba, na zo na zauna, mu'amala ce zai zo sa in zauna da kin ce, ah, an talta ni kin yi kaza, kin yi kaza nan bai yi ba, sai na kaman ka yi aka, amma abin da na faɗa in ranki ya ɓaci, don Allah ki haƙuri, ki yafe min kaza kaza kaza.
Mm. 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 Ki yi haƙuri. Eh. Mm.
Dukkan ma'ajizai ne, tare ne ba mu cika 10 ba.
Mm. Haka ne.
Idan an yi haka tabbas kin ga an samu fita. Wannan ya nuna muna da hankali kenan. Wannan ya nuna mun bambanta da dabbobi.
Mm. Haka.
Kin gane?
Haka.
A yi miki sharri, a miki kazafi, a miki abin da ba shi ne ba.
Ƙazafi. Mm.
Ana nema wai duniyar da muka zo, wai kana neman wai followers, wai kana neman followers ko kana neman wani abu.
Mm.
Wannan ai ya zama masifa da tashin hankali.
Mm.
Kin gane irin wannan?
Ga ilimi, ga daƙiƙanci.
To ga ilimi, ga wani irin halayya kuma da ba shi ba. To mu'amala is very important a rayuwa. Wallahi duk wanda yake da mu'amalat, wallahi ya huta a rayuwa.
Gaskiya.
Ya huta, ya huta a rayuwa. Zaki ga makotanka, ƴaƴanka, danginka, dangin matanka, kowa ya ce kai baffa wani, uncle wani, yaya wani, kai yana da kaza, yana da kaza.
Haka. Haka.
Duk da dai in an sace kai ba halinsa ba ne, sai kiga ana yawan maka uzuri, ana maka uzuri, ana maka uzuri, saboda an san yadda kake.
Haka ne. Haka.
Ran da ranka ya ɓaci kace zaka yi irin halayen da azazanci da ɗan adam, sai a ce kai yawan an taba shi domin ba halinsa ba ne. Kin ga ayan samu.
Gaskiya ne.
Kin gane?
Haka ne.
Haka ake babakeran, ai ta babakeran.
Gaskiya ne. Ko wurin siyayya, mai kyakkyawan mu'amalar sai ki ga ana patronizing ɗinsa sosai kuwa.
Sannan kin gani? Yawwa, kin gani, kin gani? To na uku sai ce akwai maɗabi'an bera, kullum a barna yake, kullum a barna yake. Yanzu ana zaune da mutane, wani yana zaune, abinda kaman last da muka yi magana, mun yi topic akan matasa da gona.
Matasa.
Yanzu misali mutum ya yi gonansa, ba naka ba ne, kai naka naka ne, amma me yasa mutum zai nema irinsa ya gyara gona, ya yi waye waye, ka je kuma ka bi ka ɗauke masa, ka sace masa da daddare?
Irinsa, takinsa.
Ai ɗabi'ar bera ce wannan.
Haka ne.
Ka sake masa da daddare. Kin gane irin wannan? Ko kuma a zo a zauna, yanzu mutum yana zaune, kina zaune a gida da kishiyoyinki a matsayinki na ya mace, abin da zaki shine duk abin da ta ajiye sai ki bata dan mugunta.
Dan mugunta.
Ta ajiye ki kona, ta ajiye ki bata. Kin gane wannan abu? Wani lokacin zaki gane har kwanuka a ajiye a fasa.
A fasa.
Kin gane wannan?
Haka,
A kwanuka a ajiye a fasa. Wata zaki samu kayanta ne, sutura an shanya, ta sa scissors a yanke, sai a yanke.
An yayyanka.
Kin gane? To
Ko a haɗo baki da wa'yansu a zo a sace.
a sace. Kin gane wannan?
Eh,
Wannan ai ba ɗabi'a ba ce.
gaskiya.
Wannan ba halin mutum mai hankali ba ne. Wannan ba halayyar musulmai ba ne.
Ko kusa.
Wannan ba koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi wallahi ba.
Kuma wai ki ce za ki yi sallah ki ɗaga hannunki yi addu'a.
Ki roki Allah kuma kina anticipating Allah ya karɓa addu'anki.
Haka. Saboda
Kin gane? Wani lokacin sai ki samu cutan da kika yi ma wani ne ba za ma karɓa addu'anki ba.
ko kusa.
Kin gane wannan? To ire-iren haka. Sannan na huɗu akwai mai ɗabi'ar raƙumi, yana da kaushin zuciya da hassada. Kin gane? Ga hassada. Duk abin da za a idan kai yana kai. Duk abin da za a yi kai ba za ka bari kai da eh Allah ne ke yi ba. A'a, idan kana kai, kana bakin hali, kina bakin hali, ana kaza kaza. Eh, waye ya bata kaza, ko kuma a dinga binki da bita da kulli.
Eh, eh.
Eh, a ta samu mijin ai barawo ne, barawo ne, sai a dinga binki da munanan maganganu.
Ya aka yi?
Bara da kyar zaki samu wata wanda za ta ce oh alhamdulillah.
Ko in ɗan girma wanda ya ja ne ɗan ɗaya taso ya ɗan fara muku abu, sai a ce ai ɗan ai kaza yake yi.
Eh, eh. Eh, kaza yake yi.
Kaza yake kika san me yake yi a Abuja, yaushe ya ma kaza.
Ina yake samun kuɗin kika san da yake yi. Kin gani?
Oh.
To kin gani, ba wanda zai ce to Allah ya sanya albarka. Ah, Allah ya sanya albarka, Allah ya kada fitina.
Eh, bare ka yi addu'a ma ɗan wani Allah ya ce kai ma wa iyaka.
Allah ya sa buɗin arziki ya maka da to babu addu'a. Sai ana ta nema kawai meye ne ya yake yi, meye kaza, ana ta binka da bita da kulli. To ya za mu yi mu ci gaba? To kin ga babu mu'amalar ai, babu mu'amalar.
Babu. Babu.
Yanzu kina matsayi ke yar uwana ne, alheri ya same ki in zo, idan abin bakin ciki ya same ki in zo miki jaje.
Mm, mm. Mm.
Amma wasu da kin ji abin da ya same ta kuwa, kin ji abin da me ya faru, hai kaza ka, sai a tafa ri, sai ai dariya, sai kuma eh zo mu je, zo mu je, sai kuma ana zuwa la ashe kazan nan ya faru, ana tura baki, eh ana haka a gefe.
Mm, mm, mm. Mm. Zo mu je, zo mu je. Mm. Eh, ana haka. Mm. La hawla wala quwwata illa.
Ina amfanin shi? Ina amfanin shi? Ina amfanin shi?
Bayan Allah ya tsine mai wannan.
Allah ya ce wa tilkal ayyamu yudawilha bayna, karanta Allah ne, yau gare ki gobe ga wani.
Mm. Magana
Shi Allah ba a zalimin sarki ba ne.
Ko kusa, ko kusa.
Duk wani mutum da ke gan shi wallahi yana da amfani a rayuwa.
Ainu.
Duk dan adam da ke gan shi wallahi yana da amfani a rayuwa.
Sosai.
Kar ki ga kina rena mutum ki ce waye waye, Allah ne bai kasan baki ba.
Haka ne.
Kin gane wannan?
Mm.
Sa'an nan sai akwai na biyar ko mai ɗabi'ar jaki, shi kuma ba zai iya haddan ko fatiya ba, amma kuma akwai ɗaukan kaya.
Mm.
Kin gane ai?
Haka.
Ɗaukan ka misali duk wani problem yana ciki, amma ya zauna ya abin da zai amfani mutane ba zai ba.
Babu kayan ɗauka.
Ba zai taɓa ɗaukan abu ya zo ya amfani mutane. Yanzu misali idan kika duba, let's give an example, idan kika zuwa yanzu malaman nan da ake zaune akwai masu karatu da yawa, haka ne ko?
Mm, mm.
Sun sha wahala, sun yi karatu, sun karanta da al'umma, sun yi faɗi tashi. Wasu malaman ma an kashe su, wasu sun kwanta sun mutu ma ba a daina barin iyalansu ba, ana bin su da bita da kulli.
Mm. Mm. Haka ne.
Iyalan ma sun mutu ba a bar su ba, ana bin su bita da kwalli.
Mm.
Kin gane irin wannan abu?
Mm, mm.
Kai kuma baka ko mutanen unguwanku gida biyu uku wallahi ba wanda ya amfana da kai.
Da kai.
Babu wanda ya amfana da kai. Gida biyu, gida zuwa gida uku, babu wanda ya amfana da kai.
Mm. Mm.
Wa'annan su sun yi kuma kana bin su kuma da bita da kulli. Kin gane irin wannan abu? Kai baka tsaya kayi ba, amma duk wani shirme sai ka je kai ne yau a tasha kana kaza.
Mm.
Yanzu irin wannan ba shine ba. Kana ɗaukan kaya a tasha, kana zuwan neman kuɗi, kana zuwan kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk wannan za ka yi kana bibiya.
Mm. Mm.
Ka gama bibiya tas, an zo ka tada fatiya babu. Haka ne?
Subhanallahi.
Sallah, rukunnan sallah baka sani ba.
Baka san su ba.
Haka ne ko baka ba ne? Dan Allah, wannan ba tashin hankali ba?
Babba.
Tashin hankali a ce ubangijin da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya ciyar da kai, ya shayar da kai ka a mafi kyawun sura, zaka kwanta a kabari kai kadai, a tada kai kadai, kai accounting for abin da kai kai kadai, kuma a ce kana musulmi, kana musulmi, kina musulmi, ina musulmi, musulma, sai mu zo mu zauna kuma duk abin da muka yi kuma ba mu san me muka yi ba, ba mu sani ba.
Babba. Ka yi. Baka san ya za ka tunkare shi ba.
Ki zo kuma shi kuma kin ga a irin wannan zamanin jahilci baki da uzuri akan babu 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 uzuri akan jahilci.
Babu, babu ko kusa, babu. Ai an son turo mana annabawa.
Ina yanzu misali a cikin halin da muke ciki, TV, idan kika buɗe TV za ki ga tashoshi misali irin su Sunna TV, su Peace TV, su Wisal, za ki gani Africa TV, su waye, dukkan su addini suke karantarwa.
Haka. Haka. Ƙwarai da gaske sosai.
Haka ne a TV da kike da shi. Idan kika ɗauki waya, duk abin da kike so ki karanta daga malaman Najeriya na Afirka zuwa na Turai, ba wanda ba za ki gani ba ki koya.
Waya. Haka. Turai. Haka.
Idan turancin kike ji za ki ji. A Najeriya, Afirka, za ki samu yarurruka daban-daban suna wa'azi da yaran su.
Da yarensu sosai.
Gaya min uzuri ɗaya. Kin ga babu?
Babu, ba uzuri.
Idan kika zo kika zauna ga makarantu lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, ba inda ba a karanta da addini.
Da saƙo. Ƙwarai.
Gaya min hujja da ke ji guda ɗaya.
Babu.
Wani lokacin zaki je kasuwa, cikin kasuwa ana tsaye masu sai da kaya a kasuwa sun sa majalisi a cikin kasuwa.
Haka.
Majalisi a cikin kasuwa, ina ke da hujja? Babu.
Babu.
Haka ne mata da ake hana su karatu yanzu, mata suna fita neman ilimi, za su fita su neman ilimi.
Sosai.
To yaya za a zo a samu mutum a cin tuwo kawai, ka zauna kawai ka ci tuwo? Lokacin da zaki san kana da matsala a rayuwa, ciki karan kanta ba a yi ta kawai don cin abinci kawai ba. Ka zauna baki nema ilimi ba, baki nema abin da zai amfana da ke ba, kawai kin zauna a wurin, sai dai ki zauna ke dai kina gani yau ana da biki a nan kin je, gobe ana da problem a can kin je, jibi ana ki kwanta ki shantamu bacci, ki zo ki mutu kai babu jiki babu.
Ko kusa. La haula wala quwwata.
Suna yi matsala ce. Kin gane wannan?
Babba, babba.
Sannan akwai mai ɗabi'an ɗawisu kuma, ko ba sisi akwai kwalliya.
Haka.
Haka ne ko?
Akwai su, eh.
Yawwa, a je a yi a karɓa bashi, karɓa bashi, a je a yi aro.
A karɓa nan. Haka.
Baki da gashin wance zaki kitson wance, baka da gashin wance za ka yi sa hulan wani. Haka ne ko? Ki tashi za ka tafi kasuwa. A'a, za ki je, za a je biki kaza kaza. Wani su za ki samu bikin ma ba nasu ba, ba na dangi ba, bai safe su ba, amma kawai don an ji bikin wani ne za a je.
Ba shafe su ba.
Kin gane wannan?
Haka ne.
Dan an ji bikin wani ne za ga shari ga wani abu.
Haka.
Ga shari ga wani abu. Kin gane? Ai ta maka abubuwa da ba shi. Kin san mutane da sharhi. Yanzu bari baki misali. A wani one of these governors a arewa ya aurar da yarsa.
Haka.
Na je event din ko ba na je ba?
Haka.
Now na je wanda muka yi hoto da ita misali da aka sa a social media aka sa MC ne.
Haka. Eh. Haka.
MC ce ita ce MC, MC.
Haka wanda ta yi MC a bikin.
To sai ake cewa ga amaryan ma bata sa hijab ba, bata yi kaza ba, na je na rungume ta.
Eh.
Kin ga bakin dan adam kenan.
Eh, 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 eh.
Kin gane irin abin da nake baki misali? To ire-iren haka muke. Su fa ba su san ma baye ba ne, ba su san ma san ba bikin suka je ba, ba sanin ta suka yi ba, ba su san ma waye bace.
Wasu, eh.
Amma dai kin ga abin da suke faɗa. Misali kin ga haka ne, a zauna kawai yan sharhi, a zauna kai fa baka gama da naka ba. Wallahi wasu in kika je gidansu aka ruwa suka baki ba za ki iya sha ba.
Ƙwarai da gaske sosai.
Kin gane wannan? Ka fito ka je ka yi aron kayan mutane, ka zo ka yi posing, ka je bangon gidanka ka posing, ka ɗauki social media, ka ɗauki waya ka danna, ka zage mutane, ka wulaƙanta mutane, ka yi kaza kaza. Shi yasa idan masifa ya fara bibiya sai ki rasa ta ina yake fitowa. Kin gane wannan?
Gaskiya dai kam, gaskiya dai kam.
Sa'annan sai akwai mai ɗabi'ar maciji da kunama. Kullum in bai cutar ba da wani da harshen su ko da baya jin daɗi. Kin ga irin society da muke ciki kenan. A nema dai abin da za a cutar da wani. Dole dole sai an cutar da ke, dole dole sai an cutar da ni. Ki ji a miki dafi ta nan, a miki harbi ta can, a miki dafi ta nan, a miki harbi ta can. To haka ake fama cikin wannan al'umma. To kin gani in Ibn al-Qayyim kenan ya jarraba su.
Yanda ya rarraba 'yan adam.
Sai na takwas ya ce akwai mai ɗabi'an dabbobi masu farauta, cin zali ko kama karya. Dabbobi ne masu dabbobin ma na jeji.
Na jeji.
Dabbobin gida kin saba da su, awakin ki da su waye waye. Dabbobin ma na jeji, kama karya. Yanda za a yi kawai in abu ya kawo wani, yanzu kina zaune fa da wasu a unguwan nan karkab, gidan gadon ku da ya rage muku gabas da kudu ya mara shi zai sawa ido.
Haka.
Gidan gadon ku shi zai sawa ido. Yana so kawai saboda shi Allah ya bashi dan ya cutar da ku, ya gan ku a wulakance, zai je ɗauka.
Bashi.
Wani kuma zai miki haka saboda yana so ya lalata da ke.
Haka.
Ya miki haka kawai saboda yana so ya lalata da ke. Yau mun zo mun dawo, kina da qualification din, kina son ki nemi aiki, kin je ga komai ya cika, a matsayin ki na ya mace sai an ce sai an bata ki. Ki je makarantu, ki je makarantu, ki je ki gani, sai a ce sai an bata ka. Duk abin da za ka yi sai a ce an bata ka. Kin ga wannan ai dafi ne.
Dafi ne.
Idan ka zo ka ce kaki, haka za a yi ta Faɗar da kai, ba wai baki da ilimi ba, faɗar da ke. Haka ne ko? Sa'an nan a cikin masu dafin, yanzu misali kina da Allah ya miki wani baiwa, ya miki wani ni'ima, ya miki waye, wani a hakan zai je ya nemi abin da zai sa miki a kujerar da zaki zauna a office dan a karya ta.
Haka. Na mugunta.
Na mugunta. Wani kuma Kin gane?
In ma kasuwa ne. Haka.
Ehe. Wani kuma zai je sace file ɗin mutum, ya je sace, a je a ɓata shi, a je a yi abubuwa da shi. Haka ba za a dinga yi. Muna ganewa? Sa'an nan a littafin Fawaid ya kasa mutane kuma iri biyar. Littafin Fawaid ya kasa mutane guda biyar, ya ce akwai wanda mu'amala da shi kamar abinci ne. Waɗannan su ne malamai masu son Allah da manzansa, kuma su ne masu aiki da ilimi. Kin gane? Yanzu misali, duk inda kika zauna da wani wanda zai baki ilimi, kin gane? Duk wanda zai a rayuwa, ya kamata mutane su sani, in an ce malami, malami shine wanda ya karantar da kai wani. Akwai malamai na addini, akwai malamai na zamani, akwai masu ba da darussa. Kin gane? Akwai masu koyar da sana'o'i, akwai masu, yanzu misali Abu Huraira wata ran ya taɓa tsayuwa, ya ga wani mutum arne ne ma yana wucewa, yana zaune da mutane, sai ya tashi sai ya ce, "Barin je wurin malami na." Ya ce, "La, ga malami na, barin je gaishe shi." Sai ya tashi, suna ta mamaki, wannan ba musulmi ba, ya za a yi a kira wannan, me ya gamin shi da shi a kira shi malami?
Me gaminsa da shi?
Sai ya tashi, yana tashi da sai suka ce masa, "Ah, wannan ne mutumin malamin naka?" Sai ce, "Eh, malami na ne, shine fara sanar da ni ilimin yanda baligin kare yake fitsari." Duk mutumin da ya koya maka abu a rayuwa, ba mutum ya zama malamin ka, bai zama wanda zaka rena shi ba a rayuwa, bai zama wanda zaka rena shi ba.
Ya zama malaminka.
So wannan ilimin ne, kin ga a irin mu'amala namu bamu da shi. Kin gane?
Kusa.
Yanzu misali zaki je ki samu wata baba, za ta gaya miki ilimin rayuwa wanda shekarunki wallahi ba zai iya baki wannan ba.
Haka ne. Duk digirin ki.
Shi yasa suke wani Hausa su ce ba, idan yaro yana da sabbin kaya ya fi tsaffi, ba zai taba samun tsumma ya kai na tsaffi ba.
Ba. Sosai.
Saboda wani experience za a baka, kai za ta baka experience, cikin experience kai kuma malami za ka fito da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Sallam.
Kin gane irin wannan? So mutane, we don't respect what the society is all about. Ba respecting ɗinsa muke yi ba, kawai abin da ya zo bakin mu shi muke faɗa.
Sai a yaɓa.
Kin gane wannan? Sannan irin wannan, sannan kin ga mutane kamar magani suke, irin wannan malaman su kamar magani suke. Maganin da muke nufi shine in kin je wurin su kin warke.
Ko ka samu waraka.
Kin je duk yadda halin ke ce, za a gaya miki Allah subhanahu wataala ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, a gaya miki amfanin haƙuri, a gaya miki amfanin juriya, a gaya miki amfanin nema, sai ki ji zuciyanki yayi sanyi.
A miki misalai da matsalolin da ya fi naki.
Yau misalai Yawa, yau misali idan muka zauna, in ba daɗin irin wa'azuzukan da ake yi ba, malamai Allah ya saka musu da alkhairi, ya bibbiya su da gidan aljanna.
Amin, amin. Amin.
In ba dan irin wa'azuzukan, wallahi da society da ya daɗe da lalacewa faka.
Sosai, sosai kuwa.
Kin gane wannan? Shi malami shi yake karanta, ya karanta da al'umma, ya kuma yi wa al'umma nasiha, mu kuma ɗauki abin da za mu ɗauka cikin zame mana alfanu a rayuwa.
Alheri, ƙwarai.
So su kamar magani suke. Kin gane wani aka, sorry, kamar abinci suke. Malami kamar abinci yake, ko kin ki ko kin so, dole sai kin yi ta'ammali da abinci, ko da daɗi ko ba daɗi.
Sosai.
To haka malami yake. Sannan kuma akwai kuma waɗanda mu'amala da su kamar magani ne.
Haka.
Haka ne ko? Duk yadda kika zama da su sai sun cuce ki. Kin gane ai? Ba su da daɗi. Wani magani zaki same su maganin wani da daɗi ai ko? Wani za su miki maganin rayuwa, wasu. Wasu idan kika zauna da su maganin ɗaci ne.
Ɗaci
Ba za ki taɓa iya zama da su ba. To haka ɗan adam yake. Sa'annan idan ka sha magani da yawa ya zame maka overdose.
Matsala.
Idan ka sai zame maka kamar haka. Sa'annan wasu kuma kamar ciwon haƙori suke. Idan Allah ya jarabce ka da mu'amala da su, sai dai ka ji ana maka ta'aziyya kawai.
Inna lillahi wa inna.
Don kawai sai sun cuce ka, sai sun cuce ka. Yadda ciwon haƙori zai hana ka sukuni, haka mu'amala da su. Yanzu misali kana zama da wata ko kana zama da wani, duk lokacin da kika je wurin kawai ba za a ce Allah da ma'aiki Rasulullah, sai gulma.
Sai gulma.
Kin san wannan ko matsala ce. Ba za a yi abin da zai amfanar da mutum ba, kawai duk lokacin da kika je kawai tashin hankali ne. Sannan akwai wawa da ba ya iya magana ba, balle amfanar da wani ba, ba zai shiru kuma balle ya amfane ka.
Amfani ne.
Ana fara magana ya iya komai. Ana fara magana ba zai bari a yi shiru ba. Ai mafi sanin hankali shine wanda ya iya mu'amala da mutane, shine duk lokacin da ake magana zai shiru ya saurara, ya ji me ake faɗa, me zai amfani ni, me bai amfani ni ba.
Saurare.
Haka zai faɗa don ya san menene a cikin mu'amalan rayuwa. Ko ana fara, a'a na sani. Duk mutumin da zaka fito magana ya ce ya sani, ko kuma kana zaune a gindin duk wanda kake mu'amala da shi, a ce kai kullum hada hade ne da kai, kai kullum hada ne, wallahi ka zama annoba.
Ƙwarai.
Ka zama annoba, ka zama damuwa kawai, ka zama damuwa.
Kuma rayuwarka ma ba za ta yi tasiri ba.
Ina ne za ta yi tasiri? To wasu kuma da gulma suke cin abinci. Ki dudduba gwamnatin mu da muke ciki, ki duba gwamnati da ake ciki, ki dubi masarauta, ki dubi masu kuɗi, duk wayannan ma in dai kaga inda zaka samu ka ci, zaki ga an manne ka, a ce wannan baya son ka kaza ka kai kuma in ka zama mai son jin gulma, ka zo mai son jin gulma, to ka shiga uku.
Musamman hidimar siyasa. Ka ɓata wani.
Wai da gulma zaka ci, wannan shine haramun, da gulma zaka ci.
To ina gani kamar ana mana signal lokaci yayi, amma dai akwai hidima da yawa ba mu gama, ban san ko za mu zo mu dawo shi ma mu gama shi ba insha Allah.
Allah. Eh, gaskiya yana da faɗi gaskiya. To masha Allah, na'am.
Yawwa, masha Allah.
Mai sauraro, gaskiya akwai nasihohi da kuma ishara da yawa a zamanmu na yau da malama. Tunda kwacakwan shi rayuwar nan, yadda dai title ɗin program ɗin yake, mu gudu tare mu tsira tare ne. Malama tana ta taɓo abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam gaba ɗaya da kuma duniya gaba ɗaya. Kuma haƙƙan sai an ɗauka an gyara kafin a ji dama dama. Gobe kan ba a san goben ba, amma dai yakan haska abin da ka shuka, Bahaushe shi ya ce shi za ka girba. Malama, sai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya kai ki gida lafiya, Allah ya ƙaddara saduwa.
Amin, amin. Ina godiya ƙwarai da gaske. Ina godiya ƙwarai da gaske. Amin, amin.
Masu kallo da.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.